Ala nabil karim. Assalamu alaikum jama'a. So ciyaman da muke waiting tun da safe muna jiran sa, gashi Allah ya kawo mana shi cikin sauƙi. So da nuni da iyayenmu suka yi muna da abin da ya dace da mu, to gashi muna tare da iyayen namu da kannenmu da yayyunmu. Allah ya ba mu dama mun taho tariyar ciyaman da kuma insha Allah honorable kansila namu.
Allah ya
Shine sa bayani insha Allah ta'ala. So yanzu abin da ya fi kamata mu fara jin bayani daga shi jagoran tafiya, shugaban tafiya, ya buɗe mana shimfiɗa mu ji abubuwan da suke tafe da shi da kuma ƙarin nuni mamu, domin a cikinmu akwai baƙi, a cikinmu akwai gogaggi. Yauwa, sai mu ƙara jin bayanin da ya kamata daga bakin fanarwa. Assalamu alaikum.
النبي اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد ورحم محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Wannan haɗuwa ta mu, Allah ka sanya mata albarka. Ya Allah ka ba mu nasara, Allah ka ba mu nasara. Wannan ɗan takara namu, ciyaman na Ƙauran Namoda, Honorable Bashar Muhammad, Allah Ubangiji ka nuna muna ranar da za a zuwa kamar yadda aka taru nan a ranar da za a taruwa domin an yi nasara. Tabbatar mana da haka. Ɗan takara namu, ciyaman saka kamsila na Magizawa, Allah Ubangiji ka ba mu nasara, Allah ka sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا النبي محمد رسول الله
وسلم.
Amma ba da uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na biyu kuma yana baku haƙuri kasancewa tun da safe kuna jiran mu. Mun kamo hanya da kusa nan kun tare mu, haka kuna na ake tare mu, muna tsaya muna gaisa da mutane kan mu wuce. Tun misalin ƙarfe 10 muka taso kuma da muka yi alƙawali, amma kasancewa tsaye-tsaye ko a nan kasuwa da an tare mu, mun daɗe mu samu baro wurin ba, muna ba da haƙuri. Na biyu kuma, kamar da na ce, muna godiya ga Allah, muna godiya ga Allah, dan Allah ne ya sa muka haɗu wannan guri. Wani bai san mu ba, bai taɓa ganin ba sai yau. Haka wasu ma ba san su ba sai yau muka gan yadda muka haɗu a wannan guri. Allah subhanahu wataala ka sa mu haɗu mun zo mu taya juna murna. Da abin muke tsoro muke haufi, Allah ka muna maganin sa, Allah ka tabbatar mana da alkhairi. Akwai sauran jawabuka da ke su masu yawa, amma kasancewar ba ne kamata mu yi jawabi ba, ya da kyau a cutar a ci na same ku har cikin garin Magizawa, sai bayan na sha hura na ƙoshi na tatin. Don haka ni mutumin ku ne, ba ƙauye nake, dan uwanku, na san bakilar ƙauye, abin da ke zama a ƙauye. Ya daga cikin abin da ya kamata mu fito domin mu taimaki al'umma mu na ƙauye, domin an bar mu baya. Haka insha Allah rabbi muna tare da ku 100%, dubu saman dubu bi kuma insha Allah rabbi ni mutum ne wanda in na yi magana guda na yi ta, ba zan canza ba. Akwai alƙawarin da ke tsakanin ɗan takarar ku, kuma insha Allah rabbi ina nan akan wannan bismillah ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala shi ba mu nasara, shi ba mu sa'a, sa'a ci gwamma da aka yi. ربنا آتنا في الدنيا ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم.
PDP! PDP! Zamfara! Zamfara! Ƙauran Namoda! Ƙauran Namoda! Ƙauran Namoda! Magizawa! Magizawa! Allah ka samu dace. To yanzu jama'a za mu dan ba da abun magana ga shi Honorable Sufiyanu Soda domin ya nuna saƙon godiyansa ga Honorable to Bashir Muhammad.
Bashir Muhammad.
Jama'a, salamu alaikum.
Ina alaikum salam wa rahmatullah.
Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa mana domin mu tarbi wannan bawan Allah ɗan uwa namu. To hakikanin gaskiya mun taru ne nan domin mu maka barka da sallah da kuma tarbanka hannu biyu. Mun taho nan ne domin mu goya maka baya 100%. San hakika muna tare da kai. Tunda Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu, suka ji labarinka ba su ganka ba, muka zo muka ɗibi wakilai mutum takwas, muka je wurinka, muka saurari jawabanka, muka taho muka shaida mu mutanen yanki na, to ga abin da mutumin nan manuhohin shi manuhohi ne na ƙware.
Na riƙawa kuma yana ya riƙa mu hannu biyu, saboda haka shine abokin tafiya gare mu. To mutanen yanki na hakikanin gaskiya sun ce suna goyon bayan ka 100%, kuma addu'o'i ana nan ana ta maka ko ina, masallatai da makarantun Islamiyya, bakin gwalgwado akwai 'yan kishi masu ba da abubuwan su suna abin nan, masu yi da kansu suna nan suna yi. Saboda haka nan ina maka fatan alheri. Mutanen yanki na Galadima ɗan Galadima suna ma fatan alheri. Mutanen Magiza da kewaye suna maka fatan alheri, da fatan Allah Ubangiji shi baka nasara akan wannan tahiya taka. Allah Ubangiji shi ƙara ɗaukaka ka, ƙara ɗaukaka darajar mu gaba ɗaya. Allah Ubangiji su sa a yi wannan taro lafiya, a wanye lafiya. Saboda haka Allah tabbatar mana da alheri, Allah kai mana jagora. Masha Allah.
Ofis ɗin Bashar. To abin da Bashar ya faɗa mana. To can wurin da kun kasan na heta kuwa ofis ɗin Isiya Lallen, wallahi wurin ma sai da na heta kuwa. Don abin da ya faɗa mana duk kamar sai da mun ka tsara mai abin da zai faɗi kan na ya faɗa mana. Kan nan irin ta ce maimaita yanzu ba ƙauye ne dan uwanmu. Kan nan ya san duk abin da a matsalar ƙauye. Kan nan ya san irin danniyar da aka binni kawa ƙauye. Ko wani irin ƙauye, ko da yake dai ana ɗan sassabta kafin mu kai. Domin mun yi waccan magana da Bashar cewa duk ɗan ƙauyen ƙaura, ko da ke tare da 'yan ƙauren muke, kuma ba mu yadda kan mu gare su, amma dai dukkan kowa yana da wannan abun nasu nan ne ga cikin koyewa akai. Don haka muna nan muna ta addu'a Allah dai shi kai Bashar don shi ma shi kwankwata, shi ma shi kamanta mu, domin duk an kace kana ƙarƙashin mutum, to abin da ƙawata Allah shi gyara shi dai shi maka adalci. Kai mai addu'a ba wai ta lalacewa ba, a'a, ta dai shi ma adalci, don tunda shugaban ka ne, in ya lalace kai ma ka lalace. Don haka su shugabanni, in ba don mun cimma shugabannin zamani ba, a kawo shugabanni mugun addu'a. Duk wanda a shugaban ka addu'a bai kyau ka kai mai, domin in ya lalace tare da kai, tunda komai ma za ta girma ta ba ta ƙarƙashin ƙaura. To tunda ba ta ita, to don me za mu ayan ƙaura addu'a su lalace? Addu'a dai su yi mana adalci don mu sauƙi. Don haka alhamdulillah, Allah shi biya bukatun mu.
Al'umma, muna godiya ƙwarai domin kun nuna mana soyayya da ƙauna, kuka bata lokacinku kuna jiran Honorable Bashir Dogon Kaɗe. Bashir Dogon Kaɗe, kamar yadda ya muku bayani, mai amana ne, kuma muna neman goyon bayan ku 100%, kuma Allah ya saka muku da alheri. Duk abin da zan cewa dai duka an ce, dai muku yi ma Bashar a kyakkyawan addu'a da fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya datar da mu alkhairi.
Najeriya sai Dauda.